بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a ci gaba da karatunmu da muke na fassara Alƙur'ani mai girma daidai iya gwargwadonmu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ku isar mun ko da aya ɗaya ne. Allah Madaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Allah Madaukakin Sarki ya ƙara mana tsoronsa. Alhamdulillahi, muna cikin Suratul Baqara ne. A karatunmu da ya wuce mun yi bayanai da yawa akan abin da ya shafi Suratul Baqara, har mun yi fassaransa ta ɓangaren ita kanta saniyan ma, don duk wani abin da Allah Madaukakin Sarki ya halitta, to dole fa yana da wani maslaha wanda a rayuwanku in ba an haɗa da shi ba, to ba za a taɓa samun rayuwar ta tafi daidai ba. Babu wani abun da Allah Madaukakin Sarki ya halitta wanda za a ce wannan abun bayi da wata ma'ana, kawai an halicce shi ne haka kawai. Babu. Sai dai shi yasa shi musulmi kullum ko ɗan adam kullum abin da ya kamata ya yi, duk abin da ya gani sai ya nemi ilimi ne kafin zai iya gane amfaninsa. Amma idan ka tsaya kawai kana fassara abubuwa da kanka, to za ka ga ka yi missing steps da yawa, ko ka yi ma abubuwa da yawa mummunan fassara. So muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya halicce mu kuma ya halitta mana abubuwan da muke buƙata a rayuwanmu. Don duk abin da Allah Madaukakin Sarki ya halitta, to idan kai zurfi, kai tunani, ka nemi ilimi a kai, za ka ga cewa wannan abun Allah Madaukakin Sarki ya yi shi ne don maslahanka kawai, ba don wata maslaha ba. Shi ɗan adam da Allah Madaukakin Sarki ya halicce sa, ya kawo sa, duk mun yi karatu a baya, an yi yadda aka yi kafin a halicce mu, sai da aka halitta mana wurin da za mu zauna. Bayan an halitta mana wurin da za mu zauna, sa'an nan kuma aka tanada mana abin da za mu ci. To kaga ba abin da wani ɗan adam yake buƙata a rayuwansa face ya nemi ilimi yadda zai gudanar da rayuwan shi.
Duk kuma abin da ya gani ya zauna ya yi tadabburi, ya yi tunani a kai, ya ga yaya zai yi ya yi amfani da shi yadda zai gode wa Ubangijinsa. So an kawo mana, kamar yadda na faɗa, muna cikin Suratul Baƙara, kuma yawancin mutane dama sun san tafsirinmu, mun fi tafiya a kan yaya za mu yi mu yi ƙara converting wannan Ƙur'ani ya zama ya yi serving mana purpose gaba ɗaya, abubuwan da muke buƙata na rayuwanmu ya zama ba sai mun dinga fita waje ba, especially wani ƙaton foundation gibi da muka bari na maganar rashin lafiyanmu. Idan ba mu da lafiya, za ka ga duk da ƙur'anin na Allah Maɗaukin Sarki ya riga ya yi bayani cewa babu abin da ya bari wanda bai kawo mana a cikinsa ba. Za ku ga idan ba mu da lafiya, muna da wani method daban ne, ba ma fara tunanin menene mahaliccinmu ya ce a game da lafiyanmu da rashin lafiyanmu. Tunda babu yadda za a yi a ce Allah Maɗaukin Sarki ya halicce mu kuma ya ce ya kawo mu duniyan nan ne saboda mu bautata masa. To idan muka duba wannan, sai mu tabbatar da cewa a cikin Alƙur'anin kuma sai aka yi magana akwai wato yanayin yadda mara lafiya zai yi azumi, yanayin yadda mara lafiya zai yi ibadunsa, har akwai matakin da ake kaiwa ma in mutum ya fita hankalinsa aka ce shi shari'an ma bata hau kansa ba. To kaga idan har Alƙur'ani ya kira mana rashin lafiya, har aka ce ga yadda yanayin mara lafiya yadda zai yi addininsa, to kaga ba mu da hujja da za mu ce babu kuma yadda aka yi bayani yadda wato za a yi jinyansa. So kishiyoyi ne guda biyu, babu yadda za a yi a samu ɗaya a ce ɗayan sai mun fita daga wato Alƙur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ce an same sa kenan. So kuma lafiyan nan namu, tunda an ce an halicce mu ne don mu bautata wa Allah, haka Allah Madaukakin Sarki ya ce, to ba ta ka taɓa raba lafiyanka da addininka ba, kwata-kwata babu yadda za a yi su rabu. Dole kawai a ce tare suke tafiya, tunda idan ba na farkon, na biyun ma ba zai samu ba. To kaga kuwa dole a cikin inda ka samu yadda za ka yi idan baka da lafiyan, to a cikin Alƙur'ani idan aka yi bincike, aka yi dogon nazari, dole za a samu ga yadda za ka yi magani in baka da lafiya. To abin da ya sa kuka ga cewa Ƙur'ani bai kawo maganan magunguna sosai a cikinsa ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya tsara mana rayuwanmu mu yi ta. Duk tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo, to ba ya kawo shi ba ne saboda ku yi masa wannan abun. A'a, ku kalle shi ta fuskan cewa idan ba mu bi wannan tsarin ba, daga nan mun shiga rashin lafiya. So ƙur'aninmu mai girma ya zo mana da preventive measures. Idan ka bi dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, to da wuya ma a ce ka shiga wani rashin lafiyar da hankali ba zai ɗauka ba. So saboda haka da yawa daga cikin majinyata da suke zuwa nan, sai kaga mutum ya ce maka, "Ai ni Allah ya taimake ni tun da na bar red meat, na bar cin naman saniya ko jan nama, daga nan na samu lafiya." To kaga wannan za mu kira shi kaiton mutum ya shiga jahilci. Saboda me? Allah Maɗaukin Sarki ya ware sura ne fa guda fa, aka kuma kira ta Suratul Baƙara, surar saniya. Ya za a yi Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ka ya ce maka naman saniya halas ne, wani daban wanda ƙila ma baya sallah ma, ba ruwan shi da Allah, ya zo ya ce maka wai in baka daina cin naman saniya ba za ka samu problem, ko kuma jan nama? Mahaliccinka ya ce ka ci, wanda aka halitta bai yadda da mahaliccin ba ya ce kai kar ka ci naman saniya. To shi yasa muke ƙoƙari duk yadda za mu yi saboda mu ga mun fitarwa da mutane wato abubuwa da za su zama sun yi mana, wato sun yi mana, wato su fitar mana da abubuwa da za mu fahimci Mu fitar da abubuwan da za mu fahimci abubuwa da yawa a dangane da abin da ya shafi wannan duk abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma. To jama'a, Allah Maɗaukin Sarki ya ware wannan suran kuma aka zo aka kira ta Suratul Baqara. To mun yi bayanai da yawa da suka gabata a kai, har mun faɗi fa'idoji da yawa wanda yake nuna mana cewa idan muka dubi fa'idodin da muka kawo, muka dubi fa'idodin saniya a ciki, sai mu ga cewa wato ita zaman kanta ma magani ne sosai, badaniyan wa ruhiyan. Spiritually, in kana karanta Suratul Baqara ita kanta, akwai hadisai da suka zo da yawa akan Suratul Baqara. Duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, shaidan baya iya zama a gidan. Sa'annan kuma aka zo aka kawo Ayatul Kursiyu a cikin Suratul Baqara, aka yi hadisai da yawa a kai. Kaga ruhiyan kenan, wato spiritually an yi mana bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Sa'annan kuma ya hore mu da mu sha nonon saniya saboda fa'idodi da yake cikin wannan mu'amala da nonon saniya. So muka zo muka bincika, likitocin duniya sun yi magana akan maganan cin naman saniya, abubuwan da suka yi discovery. To ala kulli halin, a taƙaice, dama tafsirinmu muna sa ƙarfi ne akan yaya za a yi al'umma su yi amfani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu, ya yi compensating, ya zama ya rufe mana duk wani ƙofa da za a ce sai mun fita cikin Alƙur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu yi jinyan kanmu. To mun duba daga cikin abin da muka yi tunani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halasta cin nama, especially naman saniya. To duk abin da Allah ya halasta, babu yadda za a ce mana, wani ya ce mana wai a wannan abun haramun ne, saboda Allah ya riga ya san maslahar mu ne a ciki. Shi yasa kaga har Allah shi da kansa wato ya ba da dama a ci wa'annan abubuwa. To daga lokacin da muka daina ci, to daga lokacin za mu iya shiga rashin lafiya. Saboda a research da na yi developing da yawa, na ga cewa abubuwan da muka bar cin ko su ne wato suka zo suka zama rashin lafiya, sai ya samu wajen zama a cikin jikunanmu. To dole mu kiyayi abubuwa da za mu yi duka. Kar ka yadda ka yi abu da ra'ayi. Kar ka yadda in mutum ya yi maka bayanin abu, to kar ka yadda ka ɗauka kawai bisa ra'ayinsa. Ka yi comparing da abin da shi Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa.